Sallallahu alaihi wasallama ya fi ka cancanta a karan kanka. Sai ka ji ka miƙa wuya zuwa ga sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi shi, to duk inda manzon Allah zai kai ka, ya kai ka. Kai kuma baka bin manzon Allah ido buɗe, kana bin manzon Allah ne ido rufe. Haka ake bin sa sallallahu alaihi wasallama. Ka rufe idonka ya ja ka inda zai kai ka. Idan kai wannan, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka. Ibn Qayyim al-Jawzi yana wata magana akan wato abin da ya danganci al'adab ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa, yake cewa ra'asul adab, wato ƙoƙuwa na yadda za ka ladabtu ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ka ladabtu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko shine sai an samu wato kamalu taslim, wato miƙa wuyar da za ka yi ga manzon Allah ya zama cikakke. Wato kana miƙa wuya da sallallahu alaihi wasallama, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya, shine sai an samu wannan mai kamalu taslim. Ka yadda duk inda manzon Allah zai da kai yayi. Shi yasa baka kyamatar zancen manzon Allah. Abinda sallallahu alaihi wasallama ya fi ka cancanta a karan kanka. Sai ka ji ka miƙa wuya zuwa ga sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi shi, to duk inda manzon Allah zai kai ka, ya kai ka. Kai kuma baka bin manzon Allah ido buɗe, kana bin manzon Allah ne ido rufe. Haka ake bin sa sallallahu alaihi wasallama. Ka rufe idonka ya ja ka inda zai kai ka. Idan kai wannan, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka. Ibn Qayyim al-Jawzi yana wata magana akan wato abin da ya danganci al'adab ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa, yake cewa ra'asul adab, wato ƙoƙuwa na yadda za ka ladabtu ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ka ladabtu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko shine sai an samu wato kamalu taslim, wato miƙa wuyar da za ka yi ga manzon Allah ya zama cikakke. Wato kana miƙa wuya da sallallahu alaihi wasallama, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya, shine sai an samu wannan mai kamalu taslim. Ka yadda duk inda manzon Allah zai da kai yayi. Shi yasa baka kyamatar zancen manzon Allah. Abinda sallallahu alaihi wasallama ya fi ka cancanta a karan kanka. Sai ka ji ka miƙa wuya zuwa ga sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi shi, to duk inda manzon Allah zai kai ka, ya kai ka. Kai kuma baka bin manzon Allah ido buɗe, kana bin manzon Allah ne ido rufe. Haka ake bin sa sallallahu alaihi wasallama. Ka rufe idonka ya ja ka inda zai kai ka. Idan kai wannan, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka. Ibn Qayyim al-Jawzi yana wata magana akan wato abin da ya danganci al'adab ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa, yake cewa ra'asul adab, wato ƙoƙuwa na yadda za ka ladabtu ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ka ladabtu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko shine sai an samu wato kamalu taslim, wato miƙa wuyar da za ka yi ga manzon Allah ya zama cikakke. Wato kana miƙa wuya da sallallahu alaihi wasallama, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya, shine sai an samu wannan mai kamalu taslim. Ka yadda duk inda manzon Allah zai da kai yayi. Shi yasa baka kyamatar zancen manzon Allah. Abinda.